Wani abin da zai ja hankali a wannan lokaci. El Clasico. El Clasico bana za ta zo da wasu abubuwa na ban mamaki. Irin shauƙin da magoya baya suke ji, spirit ɗin da zai dinga yawo a jikin 'yan wasa, ƙwarin gwiwar da kowace ƙungiya take da magoya bayanta. Haka zalika gogewar masu horarwa, wannan zai kasance abin kallo a El Clasico ta bana. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ɗoki akan El Clasico, kowace ƙungiya na da ƙwarin gwiwar doki abokan hamayyarta. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bayan zuwan mai horarwa Hansi Flick, ya kasance da kyakkyawan yanayi da ƙwarin gwiwar da suke da sauye-sauyen da ya samar da kuma irin nasarorin da suke samu, sai ya kasance suna da ƙwarin gwiwar samun nasara akan Real Madrid. Wa Real Madrid, bayan kammala cinikayyarsa a lokacin da aka buɗe cinikayyar 'yan wasa, zuwan Kylian Mbappe ga kuma 'yan wasan da suka shigo, sai ya kasance suna ganin kowace ƙungiya za su iya dokewa, hasali ma suna ganin Barcelona ba ta iya dakatar da su ba. Kun san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid unbeaten take doka a gasar cin kofin La Liga, har yanzu babu wata ƙungiya da ta riƙe ta tun daga lissafin waccan kakar. A wannan lokacin Barcelona ta yi rashin nasara a gasar cin kofin La Liga, amma har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su ne na ɗaya sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tazaran maki 3. El Clasico za ta zo da abubuwa na ban mamaki domin irin ƙwarin gwiwar da ake da su akan 'yan wasa. Da tsammanin 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fara sabuwar kaka, Kylian Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Brahim a fafafa za su dinga doke duk wata ƙungiya idan suka tashi. Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Wa lissafin shine Barcelona kamar ba za su yi hakan ba, sai ya kasance abin da ban mamaki. A wannan kakar Barcelona sun kasance suna ci da wuta, 5-4-3 suke doke kowace ƙungiya. Lewandowski kawo yanzu ya kai kwalakwalai sama da guda 10 a gasussukan da ya doka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A La Liga ya kasance top scorer, ga Raphinha ya dawo yana forming hat-trick ya a wasansu na ƙarshe da suka doka su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A wannan kakar ya kasance suna masa laƙabi da Mr. Assist. Wa Raphinha tun zuwan Hansi Flick yana yin ƙoƙari. Haka zalika ga irin su Lamine Yamal, ga su Casado da suka fito, Pedri ya dawo kan ganiyarsa, abin san barka. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda na gaya muku, ba shi rashin nasara a gasar cin kofin La Liga ba. Zai kasance takaddama tsakanin 'yan neman gurbi a teman teburin gasar La Liga, Real Madrid, Barcelona. Ancelotti shi da Hansi Flick, Lamine Yamal shi da Arda Güler. Haka zalika Kylian Mbappe da Lewandowski, Vinicius Junior gashi nan shi da Kounde. Zuwa wannan lokaci a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona kwalakwalai guda 46 aka ci a duka gasussukan da ake doka a sabuwar wannan kakar da muke ciki. Kun ga kenan kyakkyawan yanayi wa Barcelona. Da ra'ayoyin da ke cikin zuciyarku magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, har ma da wanda za su ce babu ruwansu, kowa yana da abin da yake so ya gaya. Dama ta zo a Telegram kamar yadda muke gabatar da program sharhin wasanni awa 1 kafin take wasa. Kada ku manta, awa 1 kafin take wasa a shafinmu na Telegram mai suna Hausa Commentary za mu kawo muku tattaunawa da baƙonmu ta musamman, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Haka zalika da ni Najib Ayuba Jibsansa da Ibrahim Abdullahi na Rasulu, abokin aiki Nuruddin Isa Idris Naci, batu akan El Clasico. Kowa yana da damar da zai iya zuwa faɗi zuciyarsa, domin muna ba da dama wa masu sauraro domin jin albarkacin baki su. Ku kasance tare da mu ƙarfe 7 na yamma a shafinmu na Telegram mai suna Hausa Commentary. Real Madrid and Barcelona. Wannan lokaci akwai kallo.